Za a ce God.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama, na zo ne ina son magana da ke.
To ina jin ka, me ke tafa da kai?
Na zo ne ina son in sanar da ke akan takardar da aka rubuto miki.
To ina jin ka, ko kana da wani masaniya ne?
Eh, ina da masaniya ma kuwa.
To ka sanar da ni.
Takardar da aka kawo miki ba Jafar bane ya rubuta wannan saƙon a ciki. Hasali ma ba shi da halaƙa da wannan rubutun.
To waye?
Malama, ni ne.
Ka ce kai ne?
Tabbas ni ne, kuma ba na yi haka bane don na wulaƙanta ki.
Waye ubanka? Waye ya tsaya maka a makarantar nan? Yau sai ka nuna min iyakarka. Sani. Ka je ka kira min shugaban makaranta ka ce ana kiransa.
To wai kai Jafar, ya aka yi haka ta faru gare ka?
Wallahi Safiya, ba ni na rubuta min takardar cewa ina son ta ba.
To amma kai wa kake zargi?
Gaskiya ina zargin Sula da Sabo, domin sun nemi mu haɗa kai akan cewa mu kawo mata maƙarƙashi, amma ni ban goyi da bayan haka ba.
Za su aikata. Shawara ta a gare ka, ka riga ka ƙaryata. In ya so sai ka ce ba kai bane ba.
Komai ya zo ƙarshe. Allah ya toni asirin wanda ya abin da kansa, ya zo ya ce ya aikata abin.
Dan Allah, waye?
Ai baƙonka ne.
Baƙona kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ni ba ni da halin da zan iya ɗaukar kuɗi in baka kai aure. Ba ni da hanyar su, ba ni da dalilin su. Kuma ba zan maka alkawarin cewar zan taimaka maka da wani abu ba. Ba kuma zan yi alkawarin cewar zan riƙe iyalinka ba, domin ni ma da ƙyar nake ciyar da gida.
Abba, ban yi musu da magananka ba. Amma abu ɗaya dai nake buƙata a gurinka a yanzu, Abba. Shine ka taimaka don Allah ka je ka tambaya min auren. Ni zan san yadda zan yi in yi komai da komai ni da kaina. Kuma insha Allahu zan riƙe matata cikin rufin asiri. Abba, zan je in nemi aiki ko da na ƙarfi ne. Tunda na nemi aikin, aikin bai samu ba a yanzu. Abba, gaskiya wato ina da buƙatan auren ne gaskiya.
Kai, yaya ana nuna ma annabi kana rufe ido? Me yasa kai ba za ka hangi nesa ba, ka yi tunani ka ga halin da ɗan uwanka yake ciki? Ka duba fa yadda yake fafutuka, da ƙyar yake nemo abin da zai ciyar da gidan shi. Tun da aka sallame shi daga aiki, ɗan uwanka ya shiga wani hali, da ƙyar yake ƙoƙarin riƙe gidan shi. To gaskiya ba zan ma alƙawari ba.
Abba, a gani na yi kaman shi magana na aure abu ne da addini ya wajabta a yi shi. Idan dai mutum ya kai munzalin auren, to ya kamata ya yi auren, Abba. Na ga yin hakan ba laifi ba ne a addinance. Shi ne nake so da Allah dai Abba a duba wannan lamari a dafa min. Eh, tambayan ma kawai ni ya wadatar, Abba.
Shikenan. Zan yi shawara in gani. Duk abin da na yanke za ka ji daga bakin mahaifiyarka.
Kamal, kai baƙo ne a makarantar nan?
Eh, ni baƙo ne.
Kai ba baƙo bane a makarantar nan. Domin kai ko da kai baƙo ne, dole sai ka san dokoki na malamai. Don haka yasa ka taka doka har ka je ka ce ka rubuta ka ce kana son ta? Akan me? Ka yi haka ne don ka ci mata mutunci ko kuma don ka wulaƙanta ta?
Wallahi sam babu haka a cikin zuciyata, yallaɓai.
Me hujjarka? Me dalilinka?
Malam, santa nake.
What?
What the hell? Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wato kai ka nuna mana kai tantiri ne ko? Cikakken tantiri dan iska. Ko?
Malam, tambaya ta fa kai na gaya ma gaskiya.
Kai, stupid! Me kake ga wannan can? You are very stupid. Okay. Malama. I'm very sorry. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Kar ki damu.
Yanzu kai da wannan wawan fuskan naka ne ka kalle ni kake gaya min wannan abubuwa?
Na
Wawa ƙazami, na tabbatar yallaɓai wannan yaron ba daga gidan tarbiyya yake ba.
gidan.
He lack manners.
Za mu koyar da shi tarbiyyar da ta cancanta da shi tun da haka ya kawo. To look, the management of this school will not take your behavior. Kuma ka sani, in kai ɗan iska ne a wannan makaranta sai mun yi maganin ka. Tashi ka tafi cikin ranar nan. Ka gona ranar? Ka je cikinta, ka tsaya a tsakiyar ranar nan, ka ɗaga hannayenka guda biyu sama, sa'ilin nan ka ɗage ƙafa ka ƙwaya ɗaya, ka ta taɓa ƙasa. Sa'ilin nan sai ka yi awa 3 a cikin wannan ranar. Kuma ka sani, idan ka sauke ƙafarka ka zubar da duk mintunan da kai na baya. 3 hours. Wannan is the first punishment da zan fara baka kafin in zo for the second one. Za ka gane kuranka. Tashi ka tafi. Tashi ka kwashe mu. Get out! Sorry, please. Madam, very sorry, please. Cool down. Ki haƙuri.
Despite all this scolding, look at.
Kin gane? Ki haƙuri, we take all necessary action da ya kamata mu ɗauka a kansa don mu koya masa lesson. Mun san most of them daga gida suna fitowa ba tarbiyya da iyaye ya kamata su ɗora su a kai, wanda za su fahimci cewa wannan yana sama da su, wannan yana sama da su, wannan yana sama da su. Wasu gata yana lalata su, amma mu yanzu ai ba za mu bar shi ba.
Haba yallaɓai, this thing.
Mu ba za mu bar shi ba. Ki haƙuri. Kuma I put eye on him. Yanzu zan ɗora wakili wanda zai je tsaya kusa da shi ya ringa kula da shi. Daga har 3 hours.
Wannan
Wallahi in ya sauke sai ya koma yin 3 hours.
yallaɓai. Ni fa ban yarda tunanin wannan yaron ba ne haka. Ina fa ganin akwai wani abu. Because I just can't believe this guy is being so serious.
Wato malama, ki kwantar da hankalinki. Idan ma wannan ba shi ya initiating ra'ayinsa ne ya sa yayi ba, in ma wasu ne suka sa shi yayi, to iyaka wannan azabar da yake sha za ta sa ya faɗi gaskiya, ya faɗi waɗanda suka sa shi. Kuma ina mai tabbatar miki a haka iya gasuwa sai ya gasu. Don haka ki kwantar da hankalinki, just cool down. Ki samu waje ma ki tsaya ki zuba wa sarautar Allah ido. Ai a nan wajen zai gane kuransa. Yes, zai gane kuransa. Ai ga ƴan uwansa nan student yanzu sun fara zuwa suna tsayawa. Wannan zai zama lesson a gunsu gabaki ɗaya in sun ga irin azabtar da yake. Dan
To ai ko dutse aka ajiyewa a rana sai ta yi zafi, ballantana ɗan adam.
za ka ci gidanku idan kuma za ka gane kuranka. Ka tsaya a haka, yanzu mun samu awa ɗaya. Ragowar awanni.
Iya juya ba tun idan na soke ƙafata na zubar da.
Na ce wai ka juya fuskar ka ka daina kallo na ko?
To zan iya soke ƙafa.
Kake gani kenan akan budurwarsa ne?
Wai kina nufin ba shi ya rubuta wannan saƙon ba?
Haka nake gani. Ya sadaukar da karatunsa ne saboda ya ceci amininsa. Gaskiya wannan yayi a rayuwa.
Sai ki bi a hankali don na ga kina rawar ƙafa a kansa. Ba fa kasa kayar da ɗalibai za ta yi ba fa don wannan malamar.
Za ta iya kayar da ni so koma in dai akan masoyi irin wannan ne, ban damu ba, saboda na san wata rana zai mini rana.
To shikenan, ni ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya ba da sa'a.
Ni san ban so kai hakan ba.
To yaya kake so na yi? Ni a tsarina sam ba zan bar masu fata irin naka su je ƙasa ba, sai dai idan ban da yanda zan yi.
To amma kuma da a ce an kore ka, to ya za ka yi?
Ina da yaƙinin cewa ba za a kore ni ba, saboda kyakkyawan niyya ita ce take kawo kyakkyawan aiki. Da zan kaga Jafar, ni fa waɗanda suka rubuta wannan saƙon rage min hanya suka yi, daman wannan saƙon zuciyata ne.
Wai Kamal, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Yawa malama, gashi an ka.
To sai na gode, kai tafiya.
Malama, kin tsaye da ni baki ce komai ba.
Ai ka san dalilin da yasa na ce a kira ka. Kuma lallai na san ba yin kanka ba ne yasa kake min wannan abubuwan da kake min. Sawa aka yi ka yi min saboda ka cizguna min. Yanzu ka gaya min su waye suka aike ka.
Ni babu wani wanda ya sa ni ne miki wani abu don na ɓata miki rai.
Ƙarya kake yi, kaga gwanda yanzu ka gaya min daga ni sai kai. Wallahi tallahi idan baka gaya min ba, sai na kayar da kai a jarabawa, kuma sai na zama sanadiyan barin ka makaranta.
Malama, girma baya hana so, don kin girme ni hakan ba sharaɗi ba ne ba da zai sa in ce ba na son ki. Sai dai a yanzu na san ba za ki taɓa fahimta ta ba, amma hakan ba zai hana ki ki ɗauki mataki da.
Ha! Hey!
Salamu alaikum.
Ah, Bashir.
Ma.
Kamar ka san dama ina so in ganka?
Lafiya?
Ah, dama ba wani abu ne kan maganan auren ka ne.
Allah ya sa, Allah ya sa abu ya yarda.
Ya yarda mana. Ai ya yarda. Shi isa ma na ce bari in gaya maka goban Allah ya yarda ya ce zai je ya sami iyayen yarinyar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Amma fa Bashir, akwai wata, ka san akwai matsala ko?
To.
Akwai wata. Kaga dai mahaifinka ba shi da shi yanzu. Asali ka san dan fansho ne. Shi kuɗin fanshon nan da ake bayarwa baya wuce na wata ɗaya ne. Kuma kai kanka ka san cewa ba ma kai wata ɗayan nan kuɗin nan yake ƙarewa. Ai akwai matsala ba.
Ai umma, insha Allah. Allah.
Amma gaskiya fa yaron nan ba ƙaramin tantiri ba ne ba. Shi bai ga shekarun sa yake ba zai ce na santa.
Ni fa na gaza fahimtarsa. Ban yarda da shi ba, kuma wallahi ban yarda santa yake ba. Dole akwai wani gilli a ƙasan zuciyarsa. Shawarar da zan baka, mu je mu same shi. Ƙarshe za mu iya samunsa abin da yake shirya mata ya fi ƙarfin namu. Kaga za mu haɗa ƙarfi da shi mu yaƙe ta, mu mata abin da bata taɓa tunani ba, kuma ba za ta taɓa manta da mu ba. Amma a nawa tunanin, a nawa lissafin, menene shawararka?
Yanzu kai tunani mai kyau. Hankalinka yana kawo wuta, amma abin da ya kamata mu yi, tunaninmu gabi yake da mu cimma hakan mu da cimma ruwa.
Ka fahimce ni kenan.
Gaskiya burinku ba zai taɓa cika ba. To budurwar abokinku ta fara rawar jiki a kan shi.
Baiwa Allah, ba fa mu gane me yake nufi ba. Wa kenan?
Kamar ɗin, shi ɗin.
Malama, abin da kike buƙata fa ba zai yiwu ba. Domin idan muka ce za mu kore su, za mu fuskanci ƙalubale daga gurin waɗansu malaman. Waɗanda dama sun san cewa dokar nan fa taki ce ta karan kanki, ba dokar makaranta ba ce. Kin gane?
Ranka ya daɗe. Yaron nan yana son ya zubar min da kimata da kuma kwarjini na.
Ok. Ba zan bari hakan ta kasance ba. Zan yi ƙoƙari in ga na daƙile wannan yunƙurin nasa.
Yallaɓai, ba za ka iya ba. Ganin yadda yaron nan ya yi min wani furuci, na san ba zai rusa ba.
Na yi maki alƙawari. Zan daƙile shi, zan kuma dakatar da shi. Ki bani lokaci.
Yallaɓai, idan har ka gagara dakatar da wannan yaron, to ina ganin abin da kawai zan yi shine in bar aikina.
Haba, haba Malama Samira. Me zai saki faɗi wannan maganar? Kan ɗan ƙanƙanin abu zai tayar maki da hankali har ki ce za ki bar makaranta?
Ina ganin wannan shine matakin da zan ɗauka idan har baka dakatar da shi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina kuma zuwa haka?
Ina kuma jarumin?
Wa kenan fa?
Kamal.
Ok, Kamal. Wallahi kin gani ma tun safe nake neman sa, amma har yanzu na rasa inda ya shiga. Wani abu ne?
To shikenan, ba damuwa. Dama dai da akwai wata magana da nake so za mu yi da shi. Idan ka gan shi sai ka faɗa min, ina son za mu yi wata magana.
Ok, to banda abinki, tunda kin zo aiki gaya ma. Idan ya zo alabashi ni sai na gaya mai, ba damuwa.
A'a. Ba dai wani abu ba ne ba. Ina dai son dai zan yi magana da shi, amma tunda baya nan, da Allah dai ka manta.
Idan ya dawo zan gaya mai sai ya neme ki. Ok.
Ranka ya daɗe, gani an ce kana son gani.
Haka ne. Zauna. Kai da ganin zaman mu a nan wajen, ka san gaba ki ɗaya kawunan mu haɗe yake. Ya kamata ka ɗau haske akan dalilin da ya sa aka kira ka wannan wajen.
Ranka ya daɗe, kawai ka sanar da shi dalilin zaman mu a nan gurin. Ni wallahi na ɗauka ma wani mashahurin saurayi ne kai yaran yanzu.
Abin da nake so ka sani, ka ga mu nan gaba ki ɗaya kawunan mu a haɗe suke. Mu ne malaman wannan makarantar kuma mu ne jagororin wannan makarantar. Ka sani, a yanzu yanda hakan me ke haɗe, idan muka ɗauki takarda muka rubuta na sa hannu, kowa ya sa hannu, muka miƙa maka ta, muka miƙa maka, muka kore ka da makarantar nan, ka koru, babu wanda ya isa i dawo da kai cikin wannan makarantar. Abu na biyu, ka sani, ba ka tunanin cewa iyayenka da suka ɗauko ka suka kawo ka wannan makarantar ba sun kawo ka ne don suna ƙinka ba, sun kawo ka ne don ka koyi ilimi, sa'ilin nan ka samu ladabi. Ko ka san wahalar da suka yi suka samu kuɗaɗen da suka yi suka ɗauko ka suka kaka, ko kuma ka san irin yanayin yadda suka azabta suka samu kuɗin da suka kawo ka? Baka sani ba, kawai bulis ka samu. Don haka ba wai ina neman shawarar ka ba ne, ina ba kuma wai ina son jin wata magana ka ba ne, umarni ne. Daga yau ka sani babu kai babu wannan baiwa Allah.
Kai, Kamal, saurare ni, ina so zan maka tambaya. Because I am the special who is not compare with one another. Kana ji ko? Ka san wannan?
Eh, na san ta.
To me yake tsakaninku da ita?
Cewa ne ina son ta.
Ka ji ba?
Kai? Kai yanzu dan baka da kunya ka kalli tsabar idon malamarka ka ce kana son ta. Kai ko ba ma a ce malamarka ba, a ƙananan shekarunka ka dubi idon mace ka ce kana son ta, to gaggauta ba ta haƙuri. Idan kuma ba haka ba, duk abin da ya biyo bayan abin da ka aikata kai ka ja.
Ranka ya daɗe, zan iya magana yanzu?
A'a, kaga ba a ce kai wani magana ba, kawai kai abin da aka umarce ka. Me kuma kana da wani magana?
Dakata malama. Faɗi maganar ka.
Ni dai na san Malama Samira ba mata aure ba ce ba. Shin daman a dokan makaranta idan ɗalibi ya ce yana son malamarsa laifi ne?
Ba laifi ba ne, amma baka sani ba tsarin ka bace.
Masha Allah. Har yanzu ban ce mata sai ta so ni ba, ni ne nake son ta. Ruwanta ne ta so ni, ruwanta ne ta ƙi ni. Ballantana a ce na yi mata dole. Amma ranka ya daɗe, idan za ku yi min adalci bisa maganar da na yi, da wanda ya ce yana son.
Kar ki ƙara magana. Ki bari tunda mun zauna a kwamiti ne, mu yi abin da ya kamata mu yi. Kar ki damu.
Ni fa yallaɓai gani nake duk ku kuka ja wannan abin. Kai ya kamata ka kawo ƙarshen wannan abin. Raini ya fara shigowa fa.
Ku dakata. Ku shiru tukun. Kai Kamal. Ci gaba da bayaninka. Ci gaba da maganarka, muna
Yi bayanin ka, muna jin ka.
Ina matuƙar ba ku haƙuri idan na ɓata muku rai. Wallahi tallahi ba don jayayya nake yi mata ba. Don haka har in dai malama za ta ce yin haka cin zarafi ne a gunta, ya kamata a soke soyayya a duniya, kuma a goge kalmar so tunda har tana yi wa wasu zafi. Kuma kada a ƙara yin amfani da kalmar so don faranta wa wasu. Wannan shi ne abin da zan iya faɗa.
Kai.
Ka ji fa yallaɓai.
Kamal, tashi ka fita.
Wannan.
Idan muna buƙatar sake neman ka don mu zauna da kai, za mu ne ka. Jika.
Na gode ranka.
To, yanzu kun ji dai kalaman wannan yaran. Yanzu a iya tunaninku wannan hukunci kuke ganin ya dace mu yanke akan wannan yaron?
A ranka daɗe. Wannan yaron fa ya fi mu hujja. Abin da yake akwai, kada mu kuskura mu sake wannan magana ta fita waje. Domin waɗanda suke waje idan suka ji wannan magana za su yi mana dariya. Kuma idan za mu masa hukunci, to lallai ya kamata mu yi masa hukunci da adalci. Domin rashin hukunci gaskiya yake. Abin da yake ina mai ba da shawara, Malama Samira, ciyaman, lallai ta janye dokan nan da ta sawa ɗalibai. Saboda na fahimci kwata-kwata ba su fahimci amfanin dokar da aka sa musu ba.
Ina goyon baya.
Ma ina bayan ku.
Ina goyon baya.
Ina bayan su.
Malama Samira, ki haƙuri ki janye wannan dokar, saboda ina ganin kamar yadda ya faɗa ɗin aka yi haka, ƙila za a samu sassauci kuma za a samu canjin yanayi ga ɗaliban nan.
Saboda ko an hana su ma za su yi a ɓoye, wanda a fito kawai. Allah.
Ai dama na gaya miki, kika ƙi yarda. Wannan sai ya zamanto izina a gare ki. Tun farko yaron nan bai kwanta min a rai ba, saboda yadda yake ta jan lokacin aurenku. Duk da cewa mu 'yan zamani ne, amma gane masoyi abu ne mai matuƙar wahala. Don haka zan baki shawara, idan za ki yi soyayya, ki yi ta saffa-saffa. Don haka kar ki tsananta ƙiyayya. Yana iya yiwuwa ki haɗu da wanda yake matuƙar son ki a gaba, amma ba za ki gane son ki yake ba. Yana iya yiwuwa ma ki zamanto kina matuƙar ƙin shi, amma soyayya ta gaskiya ce.
Wai da gaske ne kana son Malama Samira?
Me yasa kike tambaya?
Saboda ina so in sani.
Eh, da gaske ne ina son ta.
Ok. Ba damuwa.
Amma ya kamata ki karɓi lambata.
Saboda me?
Saboda na san dole za ta yi miki amfani.
Ina jin ku, me ke tafa da ku?
Malama, abin da yake tafa da mu, a da ba mu fahimce ki ba, yanzu mun fahimce ki. Hakan yake sa muke son mu ga mun taimake ki akan wannan yaron ta kowace halinya, amma idan kin yarda.
Bana buƙatan hakan.
Malama Samira, kamar baki fahimci me suke nufi ba fa.
Malama Halima, na fahimci abin da suke nufi. Kawai ki bari su yi tafiyar su. Bana buƙatar taimakon kowa.
To amma malama.
A kawai, you can go.
Amma me yasa kika yi haka?
Halima, ni fa mace ce, kuma zan yi maganin su ta kowane irin hali. Kuma zan iya bin kowane hanya don in ga na magance su. Amma ina buƙatar taimakon ki.
Taimako kuma? Ke kin sa ni a duhu.
Makirci.
Malama, wannan shine karo na biyu da kika kira ni gurin da babu kowa.
Daman na kira ne na faɗa maka cewar kafi ni gaskiya. Kuma lallai kai kana kan daidai. Ni kuma ƙin da na maka san ba daidai ba ne.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ka ci gaba da cewa kana so na, ni kuma na amince.
A'a, ban yadda ba. Wannan magana taki ba gaskiya ba ce ba.
Me yasa za ka ce baka yarda ba? Bayan gashi na kira ka nan na faɗa maka.
Na gane hakan ne a cikin ƙwayar idonki. Babu gaskiya a ciki. Lallai akwai wata manufar da kika ɓoye. Kin ga malama, ke fa na ɗauke ki mutuniyar kirki wacce kike neman ci gaban al'umma. Amma ni na nufe ki da gaskiya, me yasa kike ɗauka na da ƙarya? Kai, wannan duniya da cakwalkwali take. Malama, ni fa duk abin da kika ga ina yi don na tserar da mutuncinki ne. Amma kuma ke gani kike yi kamar ƙimarki nake son na zubar. Sati na biyu da zuwa wannan makarantar, na fahimci manufarki akan ɗalibai. Yayin da na fahimci wasu ɗalibai da kuma malamai a kanki.
Duk abin da Malam Maharazi ya faɗa gaskiya ne. Ku duba ku gani, duk faɗin makarantar nan babu sunan wata malama da ake kira irinta. Alhalin ba mu komai tai ba. Don haka ina neman haɗin kanku, ko ta mutu ko ta tozarta, wannan duk matsalar ta ce. Kawai ku dai abin da nake nema, duk lokacin da kuka ganta ku yi ƙoƙarin cusguna mata, mu hana ta sukuni fa. In ba haka ba za ta kashe mu a makarantar nan fa. Ba za a ji mu ba, ba za a gan mu ba.
Gaskiya mu ma abin da Malama Samira take a makarantar nan baya mana daɗi. Abin ya mana ciwo, amma babu yanda za mu yi ne da ita. Domin ta fi ƙarfinmu, ta fi mu ɗaurin gindi a gun ma shugabannin makarantar nan, tana da dama ta ko'ina, babu ta hanyar da ba za ta fi ƙarfinmu ba. Amma ke kike da kusanci da ita, kuma tun da kin zo mana da wannan damar, za mu haɗa ƙarfi da ke. Wallahi ta inda ba kya tunani sai mun cizguna mata, sai mun ɓata mata yanda ba za ta ƙara marmarin raimakon ta cin yi wa wasu abubuwan da ta yi mana a cikin makarantar nan ba. Ko ya kake gani?
A'a.
Ni ba na ma jin ka kai, na san ka ba ma na jin ka.
Ke mu malama, in so kike ta bar duniyar nan fa, mu wannan ba abu ne mai sauƙi za mu iya wannan ba wani abu ne so simple.
Duk abin da
Kar ki damu.
shikenan, abin da nake so kenan. Kuna fa burge ni fa.
Daga nan na fara tunanin me zan yi wanda zai ɗauke kansu daga kan makircin da suka shirya miki. Kuma na samu na yi nasara. Sai gashi kuma har ɗaya daga cikinsu tana manne da ke. Ni ba ni ne na rubuto miki saƙon ina son ki ba. Amma kan ya yi daidai da wasu manufofina guda uku. Na farko, ba na son a cutar da Jafar, kuma ba na son a cutar da ke. Sannan na ukun ya yi daidai da saƙon da yake cikin zuciyata gare ki. Kin ga malama, a wannan zamanin ba za ki iya saita al'umma ba, saboda yawan wasu mutanen ba a kan daidai suke ba. Da fatan za ki sauya wannan salon naki. Na bar.